Barkanmu da sake saduwa a cikin darasin koyon Turanci a sauƙaƙe tare da ni Mahmuda Shehu. Wannan shirin zai yi dubi ne akan yadda za a yi magana da Turanci akan abin da ya shafi tun daga haihuwar mutum zuwa tsufansa. Da farko za mu fara ne da gabatar da kalaman da za a yi aiki da su, sannan daga baya mu nuna yadda ya kamata a jujjuya su domin aiki da su a mabambantan wurare. To yanzu ga kalaman da za mu yi aiki da su kamar haka. Na ɗaya, I am going to stop work when the baby is born. Zan daina zuwa aiki yayin da aka haifi jaririn. Na biyu, women shouldn't smoke during pregnancy. Bai kamata mata su sha taba ba yayin da suke da ciki. Na uku, Jummai is staying in the hospital for a few more days. It was quite a difficult birth. Jummai za ta ci gaba da zama a asibiti na ƙarin wasu 'yan kwanaki. Haihuwa ce mai matuƙar wahala. Have you heard that Jami is pregnant again? Ko kin ji cewa yanzu ma Jami tana da ciki? Na biyar, looking after a newborn baby is more difficult than you think. Kula da jinjiri sabuwar haihuwa ya fice yadda kike tsammani wahala. Na shida, I am exhausted. I have to wake up three times every night to feed the baby. Ina galabaita domin sai na farka sau uku kowane dare in shayar da jinjiri. Na bakwai, I don't mind whether it is a male or a female as long as it is healthy. Ba na damuwa da ko ɗa namiji ne ko ‘ya mace ce, matuƙar dai lafiyayye ne. Na takwas, don't forget to bring some toys for the children to play with. Kar ki manta da kawo kayan wasan da yara za su yi wasa da su. To yanzu kuma za mu ɗauki kowane kalami mu jujjuya shi ta hanyar yin amfani da lamiran I, we, you, he, she da kuma they kamar haka. Na ɗaya, I am going to stop work when the baby is born. Zan daina zuwa aiki yayin da aka haifi jaririn. You are going to stop work when the baby is born. Za ki daina zuwa aiki yayin da aka haifi jaririn. We are going to stop work when the baby is born. Za mu daina zuwa aiki yayin da aka haifi jaririn. They are going to stop work when the baby is born. Za su daina zuwa aiki yayin da aka haifi jaririn. She is going to stop work when the baby is born. Za ta daina zuwa aiki yayin da aka haifi jaririn. B. Yanzu kuma ga shi a positive question. Am I going to stop work when the baby is born? Zan daina zuwa aiki ne idan aka haifi jaririn? Are we going to stop work when the baby is born? Za mu daina zuwa aiki ne yayin da aka haifi jaririn? Are you going to stop work when the baby is born? Za ki daina zuwa aiki ne yayin da aka haifi jaririn? Is she going to stop work when the baby is born? Za ta daina zuwa aiki ne yayin da aka haifi jaririn? C. Yanzu kuma ga shi a negative questions. Aren't I going to stop work when the baby is born? Ba daina zuwa aiki zan yi ba idan aka haifi jaririn? Aren't you going to stop work when the baby is born? Ba daina zuwa aiki za ki yi ba yayin da aka haifi jaririn? Isn't she going to stop work when the baby is born? Ba daina zuwa aiki za ta yi ba yayin da aka haifi jaririn? Na biyu, women shouldn't smoke during pregnancy. Bai kamata mata su sha taba ba yayin da suke da ciki. You shouldn't smoke during pregnancy. Bai kamata ki sha taba ba yayin da kike da ciki. She shouldn't smoke during pregnancy. Bai kamata ta sha taba ba yayin da take da ciki. Yanzu kuma ga shi a positive question. Should women smoke during pregnancy? Shin ya kamata mata su sha taba yayin da suke da ciki? Should you smoke during pregnancy? Shin ya kamata ki sha taba in kina da ciki? Should she smoke during pregnancy? Shin ya kamata ta sha taba yayin da take da ciki? Yanzu kuma ga shi a negative question. Shouldn't women smoke during pregnancy? Shin bai kamata kar mata su sha taba ba yayin da suke da ciki? Shouldn't you smoke during pregnancy? Shin bai kamata kar ki sha taba ba yayin da kike da ciki? Shouldn't she smoke during pregnancy? Shin bai kamata kar ta sha taba ba yayin da take da ciki? Na uku, Jummai is staying in the hospital for a few more days. It was a difficult birth. Jummai za ta ci gaba da zama a asibiti na ƙarin wasu 'yan kwanaki. Haihuwa ce mai matuƙar wahala. It was quite a difficult birth. Haihuwa ce mai matuƙar wahala. You are staying in the hospital for a few more days. It was quite a difficult birth. Za ki ci gaba da zama a asibiti na ƙarin wasu 'yan kwanaki. Haihuwa ce mai matuƙar wahala. She is staying in the hospital for a few more days. It was quite a difficult birth. Za ta ci gaba da zama a asibiti na ƙarin wasu 'yan kwanaki. Haihuwa ce mai matuƙar wahala. Yanzu kuma ga shi a positive question. Is Jummai staying in the hospital for a few more days? Was it a difficult birth? Shin Jummai za ta ci gaba da zama ne a asibiti na ƙarin wasu 'yan kwanaki, ko haihuwa ce mai matuƙar wahala? Are you staying in the hospital for a few more days? Was it a difficult birth? Shin za ki ci gaba da zama ne a asibiti na ƙarin wasu 'yan kwanaki, ko haihuwa ce mai matuƙar wahala? Is she staying in the hospital for a few more days? Was it a difficult birth? Shin za ta ci gaba da zama ne a asibiti na ƙarin wasu 'yan kwanaki, ko haihuwa ce mai matuƙar wahala? Yanzu kuma ga shi a negative question. Isn't Jummai in the hospital for a few more days? Wasn't it a difficult birth? Shin ba Jummai za ta ci gaba da zama a asibiti ba ne na ƙarin wasu 'yan kwanaki, ko ba haihuwa ba ce mai matuƙar wahala?
Aren't you staying in the hospital for a few more days? Wasn't it a difficult birth? Shin ba za ka ci gaba ne da zama a asibiti na ƙarin wasu 'yan kwanaki, ko ba haihuwa ba ce mai wahala? Isn't she staying in the hospital for a few more days? Wasn't it a difficult birth? Shin ba za ta ci gaba da zama ba ne a asibiti, ko ba haihuwa ba ce mai wahala? Na huɗu, have you heard that Jami is pregnant again? Ko kin ji cewa yanzu ma Jami tana da ciki? Has she heard that Jami is pregnant again? Ko ya ji cewa yanzu ma Jami tana da ciki? Have they heard that Jami is pregnant again? Ko sun ji cewa yanzu ma Jami tana da ciki? Yanzu ga shi a negative question. Haven't you heard that Jami is pregnant again? Baki ji ba ne cewa yanzu ma Jami tana da ciki? Hasn't he heard that Jami is pregnant again? Ko bai ji ba ne cewa yanzu ma Jami tana da ciki? Haven't they heard that Jami is pregnant again? Ko ba su ji ba ne cewa yanzu ma Jami tana da ciki? Na biyar, looking after a newborn baby is more difficult than you think. Kula da jinjiri sabuwar haihuwa ya fice yadda kike tsammani wahala. Looking after a newborn baby is more difficult than you think. Kula da jinjiri sabuwar haihuwa ya fice yadda kike tsammani wahala. Looking after a newborn baby is more difficult than I think. Kula da jinjiri sabuwar haihuwa ya fice yadda nake tsammani wahala. Looking after a newborn baby is more difficult than she thinks. Kula da jinjiri sabuwar haihuwa ya fice yadda take tsammani wahala. Looking after a newborn baby is more difficult than she thinks. Kula da jinjiri sabuwar haihuwa ya fice yadda take tsammani wahala. Yanzu kuma ga shi a positive question. Is looking after a newborn baby more difficult than you think? Shin kula da jinjiri sabuwar haihuwa ya fice yadda kike tsammani wahala? Is looking after a newborn baby more difficult than I think? Shin kula da jinjiri sabuwar haihuwa ya fice yadda nake tsammani wahala? Is looking after a newborn baby more difficult than she thinks? Shin kula da jinjiri sabuwar haihuwa ya fice yadda take tsammani wahala? Yanzu kuma ga shi a negative question. Isn't looking after a newborn baby more difficult than she thinks? Shin ba kula da jinjiri sabuwar haihuwa ya fice yadda take tsammani wahala ba? Isn't looking after a newborn baby more difficult than I think? Shin ba kula da jinjiri sabuwar haihuwa ya fice yadda nake tsammani wahala ba? Isn't looking after a newborn baby more difficult than she thinks? Shin ba kula da jinjiri sabuwar haihuwa ya fice yadda take tsammani wahala ba? Na shida, I am exhausted. I have to wake up three times every night to feed the baby. Ina galabaita domin sai na farka sau uku kowane dare in shayar da jariri. Domin sai na farka kowane dare in shayar da jinjiri. You are exhausted. You have to wake up three times every night to feed the baby. Kina galabaita domin sai kin farka sau uku kowane dare ki shayar da jinjiri. She is exhausted. She has to wake up three times every night to feed the baby. Tana galabaita domin sai ta farka sau uku kowane dare ta shayar da jinjiri. Yanzu kuma ga shi a positive question. Am I exhausted? Do I have to wake up three times every night to feed the baby? Shin ina galabaita ne? Nakan farka ne sau uku kowane dare in shayar da jariri? Are you exhausted? Do you have to wake up three times every night to feed the baby? Shin kina galabaita ne? Ko kikan farka ne sau uku kowane dare ki shayar da jariri? Is she exhausted? Does she have to wake up three times every night to feed the baby? Shin tana galabaita ne? Ko takan farka ne sau uku kowane dare ta shayar da jariri? Yanzu kuma ga shi a negative question. Aren't I exhausted? Don't I have to wake up three times every night to feed the baby? Shin bana galabaita? Ba nakan farka sau uku kowane dare na shayar da jariri ba? Aren't you exhausted? Don't you have to wake up three times every night to feed the baby? Shin ba kya galabaita? Ba kikan farka sau uku kowane dare ki shayar da jariri ba? Isn't she exhausted? Doesn't she have to wake up three times to feed the baby? Shin ba ta galabaita? Ba takan farka sau uku kowane dare ta shayar da jariri ba? Na bakwai. I don't mind whether it is a male or a female as long as it is healthy. Bana damuwa da ɗa ko namiji ne, bana damuwa da ko ɗa namiji ne ko ‘ya mace ce, matuƙar dai lafiyayye ne. You don't mind whether it is a male or a female as long as it is healthy. Ki daina damuwa da ko ɗa namiji ne ko ‘ya mace ce, muddin dai lafiyayye ne. He doesn't mind whether it is a male or a female as long as it is healthy. Baya damuwa da ko ɗa namiji ne ko ‘ya mace ce, matuƙar dai lafiyayye ne. Yanzu kuma ga shi a positive question. Do I mind whether it is a male or a female as long as it is healthy? Shin ina damuwa ne da ko ɗa namiji ne ko ‘ya mace ce, matuƙar dai lafiyayye ne? Do you mind whether it is a male or a female as long as it is healthy? Shin kina damuwa ne da ko ɗa namiji ne ko ‘ya mace ce, matuƙar dai lafiyayye ne? Does she mind whether it is a male or a female as long as it is healthy? Shin tana damuwa ne da ko ɗa namiji ne ko ‘ya mace ce, matuƙar dai lafiyayye ne? Yanzu kuma ga shi a negative question. Don't I mind whether it is a male or a female as long as it is healthy? Shin bana damuwa ne da ko ɗa namiji ne ko ‘ya mace ce, matuƙar dai lafiyayye ne? Don't you mind whether it is a male or a female as long as it is healthy? Shin ba kya damuwa ne da ko ɗa namiji ne ko ‘ya mace ce, matuƙar dai lafiyayye ne? Doesn't she mind whether it is a male or a female as long as it is healthy? Shin ba ta damuwa ne da ko ɗa namiji ne ko ‘ya mace ce, matuƙar dai lafiyayye ne?
To yanzu kuma sai ku ɗauki na takwas ɗin mai cewa, "Don't forget to bring some toys for the children to play with." Ma'ana, kar ki manta ki kawo kayan wasan da yara za su yi aiki da su. Kar ki manta ki kawo kayan wasan da yara za su yi wasa da su. Ku jujjuya shi kamar yadda na yi wa sauran. Ku ɗau hotonsa ku tura group ran Talata daga an buɗe group domin a duba muku a sa hannu. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, kuma za ku iya samun sauran shirye-shiryenmu a kan Mahshak TV da ke YouTube da kuma shafin Mahshak English Teaching da ke Facebook. Kuma muna sanar da ku cewa muna da group ɗin WhatsApp domin koyar da Turanci kyauta ga mata zalla mai suna Mahshak English Teaching. Haka ma muna da wani group ɗin domin koyar da Turanci kyauta ga maza zalla mai suna Mahshak English Learning. Haka kuma muna da group ɗin Telegram domin koyar da Turanci na musamman, wato Special Speaking, da duk mai sha'awa yake yin rijista a kan ₦5,000 kacal kafin ya cika. Domin ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 08082240030, 08082240030. Ga waɗanda suke wajen Najeriya, za su yi amfani da lambar ne kamar haka: +234 0 +234 808 224 0030, +234 808 224 0030. To jama'a, da wannan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kafin sati mai zuwa, ni Mahmuda nake cewa, kafin sati mai zuwa, ni Mahmuda Shehu nake.